Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ma'aikatar kula da harkokin addinin Musulunci ta jihar Kano ta umarci kwamandan Hizba na jihar Kano da ya kamo mata matar nan 'yar TikTok wacce ta saki baki ta ce ƙasa ba ta karɓar mata a makabartar ɗan dolo saboda shagalin da suke ciki na duniya idan an kai ga wasu an binne. A hannu guda kuma matan Kano sun ɗauki mataki kan ita ma wata 'yar TikTok ɗin wacce ta sha taɓa ƙarfin cikinta har ma ta ce mazan Kano sun zama talatalo, matan kuma sun zama 'yan yawon tazubar. Ɗan kishiya riƙon mai haƙuri, wani ƙazamin kishi da ya ɓarke tsakanin wasu kishiyoyi, ƙarshe dai ya sa sun kaure da faɗa bayan da ɗan kishiya ya je ɗakin uwar gida ya zuba turoso. Sai ku biyo mu don jin yadda ƙilo ta ja musu bau, domin ku alƙali ya yanke musu hukunci. Mutumin na ɗan Burtaniya da girman hancinsa ya kai santimita 19 har yanzu dai shine ludayinsa ke kan dawo, domin ku kusan shekaru 100 ba a samu wanda ya fi shi girman hanci ba. Na haka kundin adana ababen tarihi na duniya ya ce har yanzu shi ya fi kowa girman hanci. Waɗannan da ma wasu na nan tafa a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci da muke fatan ƙarƙare shi da saƙonnin ra'ayoyinku insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Da alama dai gagarumin yancin da mata suka samu a shafin TikTok a kullum ya zama abin nan da ‘'yan magana kan ce ana maganin ƙaba amma kai yana ƙara kumburi. Yau ma dai za mu fara ne da batun ƙagaggen labarin nan ko kuma kitabun ra'asi da wata bazawara ‘yar TikTok mai suna Fatima ta zauna ta shirya abinta a jiya. Ko kuma dai tun ajiya ta alakanta labarin cewar ta same shi ne ta wata kafar yaɗa labarai, amma dai ta ce ba ta da tabbacin hakan. Ina ta bada labari a jiya cewar wai wani mai gadin makabartar ɗan dolo da ke Goron Dutse ya hana binne gawar wata mata bisa tsorata shi da kaburburan mata ke yi a makabartar ta ɗan dolo da daddare, kasancewarsa mai gadi a wannan makabarta. Ko da yake da tun ajiyan shugaban masu gadi da kuma haƙar kabari na makabartar ɗan dolo ya fito ƙara ya bayyana cewar wannan magana fa shifcin gizo ce, har ma yau Allah wadai da kalaman wannan mata. Har ma ajiyan shugaban masu haƙar kabarin ya warware zare da abawa na cewar babu mai gadi ko ɗaya da ke kwana a wannan makabarta, da safe dai suke zuwa su yi aikin su kuma su tashi ƙarfe 6 na yamma. To kamar yadda muka alƙawarta muku a jiya cewar za mu ta bakin malamai magada annabawa kan matsayin yi wa mamata ƙazafi. A yau filin Inda Ranka ya taɓa alli da Malam Aminu Kidir wanda ya fito ya bayyana ƙarar cewar yin ƙazafi da wanda yake raye ya fi sauƙi, domin ko za ka iya tsugunawa ka nemi afuwarsa kuma iyafe maka. Amma idan ka yi wa mamata ƙazafi to ta yaya za ka nemi yafiya a wajensu? Ga dai Malam Aminu.
So Allah madaukakin sarki ya haramta wannan abun gabaki ɗaya, har ma ya faɗi hukuncin wanda ya ƙazafi abin da za a yi mishi. Wanda yake ya mutu in aka yi masa ƙazafi daidai yake da wanda yake raye. Menene dalili? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa karya ƙashin mutum matacce alhakinsa ko laifin kamar karya shi ne yana raye. Wanda ya mutu aka yi masa ƙazafi ya fi haɗari. Me haɗarin? Wanda yake raye in aka yi mar ƙazafi zai iya cewa na yafe ma, amma wanda yake ya riga ya mutu in kai mar ƙazafi babu yanda zai yafe ma.
A yanzu dai al'ummar Kano sun fara nuna damuwarsu matuƙa kan batun cin zarafi da suke zargin wannan mata ta yi a TikTok na cewar galiban matan da ke kwance a makabartar ɗan dolo suna cikin wani yanayi. Haka ne sanya suka bayyana ra'ayinsu a zantawarsu da Zanira Garba Baban Ladi.
Gaskiya wannan furucin da ta yi ƙarya ne, saboda ƴan uwanmu da dama an bibbinne su a wannan makabarta kuma mu bamu ji labari ba. Ko kwanaki wata ƴar uwanmu da ta mutu wannan makabarta aka kai ta kuma masu gadin sun karɓa. Gaskiya ya kamata hukuma ta ɗauki tsatsauran mataki akan irin waɗannan masu ƙarya da ƙarerayin na gaira babu dalili.
Sannan kuma ya kamata a ce hukuma ta yi bincike, idan ta tabbatar da cewa ba gaskiya take ba ta ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kanta, saboda gaskiya tunda ɗan adam yana da rauni hakan zai taɓa zuciyar waɗanda suka san sun je sun binne mamatansa a wurin. Gaskiya ni ma abin ya ɗan taɓa ni, ya ɗaga min hankali, saboda ni ma akwai ƴan uwana da dama waɗanda aka binne a wurin.
Shi ma dai kwamishinan harkokin addinin Musulunci Dr. Muhammad Tahir Adam, wato Baba Impossible, ya umarci kwamandan Hizba na jihar Kano da ya kamo masa wannan mata, kasancewar ta yi zuƙi ta malle, ta kuma yi abin da ba za a iya kau da ido akan abin da ta aikata ba.
Mu dai abin da muke son mu ce a matsayin ma'aikata ta addinin Musulunci, laifi a wajen Allah da na mace da namiji ɗaya ne, lada a wajen Allah da na namiji da na mace ɗaya ne. Duk saɓon da ya hana, ya hana namiji, ya hana mace. Amma babu hujjar da za ta kawo na cewa mata saboda yawan saɓo da suke yi, in an binne su ma a makabartan ma ba a iya kwana saboda ba a jin azabar lahira, ba wanda yake jin azabar na lahira, ba wanda yake ganin azabar na lahira sai ya ji. Ita wannan mata, Musa hukumar Hizba ta nemo ta, a tabbatar an mata ladabi a wannan ƙarya da ta yi, don ta yi wa addinin Musulunci ƙarya, ta firgita mutane, ta yi wa mutane ƙarya.
Sai dai a daidai lokacin da kwamishinan addini na jihar Kano Dr. Tahir Adam Baba Impossible ya ce kwamandan Hizba da ya kamo waccan mata, a yanzu haka Hizba ta ce ta baza koma domin da ya kamo wannan mata. A cewar mataimakin babban kwamandan Hizba Shehu Tasu'u.
Hukumar Hizba za ta tattauna da ita kuma za ta tabbatar da abin da ta yi, yadda in daidai ne a nuna mata kuskurinta, to shi ma dalilin a maganta shi. Ba a barin mutane su zauna su rayu sasakai da abin da mutum ya ga dama ya faɗa shi kenan, ya kulla wayarsa ya tafiyarsa. Wannan abin zai ci gaba da yawo a cikin al'umma, kuma tozarci ne ma ga al'umma musulmi gaba ɗaya.
To ma ji magani. Sai dai da alama guguwar ‘yancin faɗin albarkacin baki da mata suka samu a zauren TikTok, musamman ma zaurawa, da alama dai ta fi ta faɗin albarkacin baki da kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya basu. A yanzu haka an kuma samun wata matar wacce ta fito ta saki bidiyon ta ita ma a shafin na TikTok, inda ta bayyana cewar mazan jihar Kano daidai suke da talatalo, wato dai wanda idan ya fita ya bar gida sai an nemo shi. Hasali ma ta ƙara da cewa rashin taɓuka abin a zo a gani na zamantakewar aure yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo matan jihar Kano su ma wai a ce wata suke abin da suka ga dama. A wani salo mai kama da taka zubar mugunyar kaɗa. Ita ma dai ga bidiyon wannan mata.
Kano babu maza, duk sun zama talo-talo. Wallahi abin da yake kawo yawan aurace-auracen da yawan sake-saken da mata da ake sakin mata, tafice da matan aure suke yi, su yi nan su yi nan, da yawan mugun abubuwa da matan aure suke aikata a garin Kano. Ina da tabbacin kwakwarar shaida abin da isa na faɗi wannan kalmomin. Ba dan komai matan Kano suke gantale ba, wallahi babu maza, duk mazan sun zama talo-talo, duk mazan sun zama tamkar raƙumi zai kwanta, sun zama rigijaja, ga sunan sai a hankali.
To sai dai 'yan magana kan ce bawa fa da bakinsa wuyar sayuwa ne da shi, kuma idan baki ya faɗi magana bai san wacce za a mayar masa ba, domin kuwa ta mata mai kishin jihar Kano ta shigo inda ta nemi wannan mata da ta fito ƙarara ta tabbatar da abin da take nufi, ko kuma ta ba wa al'ummar jihar Kano haƙuri, idan kuma ba ta yi haka ba ta ci zarafin mazan Kano. Da haka wannan mata ta ce akwai fa mataki na gaba da za a ɗauka. Har ma ta kira da hukumomi da su taka wa abin da yake faruwa a dandalin TikTok birki, domin kuwa idan aka bari mata suka ci gaba da abin da suke so, to gaba wutar da za ta kunnu ba za a iya shawo kanta ba.
Dan Allah dan Annabi, ina son hukuma ta shigo cikin wannan lamarin, a ɗauki matakin gaggawa akan wannan maganganun domin su dinga iya bakin su kuma su dinga sanin me ya kamata su faɗa. Saboda wannan ta ci mana zarafi. Yanzu area ɗin aka ce ta lissafa a Kano ba za ta iya ba. Iya adadin mutanen da suke Kano Allah ya yawa da su. Sannan inda ta je aka yi mata wannan daban, wanda suke Kano ba ta san iya adadin su ba da za ta haɗa jam'u ta ciwo dukkanin mazan Kano tale-tale ne.
To wannan kenan. To kan wannan ‘yanci na saki babu ƙaidi da mata suka samu a shafin TikTok ya sanya muka tambayi masanin nan na halayyar ɗan Adam da ke jami'ar Bayero, wato Profesa Sani Lawan Malumfashi, don jin shin wata dama ce ta ba wa mata sakin baki saki babu ƙaidi. Inda Manumfashin ya ce dama dai matan suna da buƙatar bayyana haƙiƙanin abin da ke damunsu a zuciya, to don haka wannan kafa ta TikTok ya zamanto wata kafa ce da suke bayyana abin da ke damunsu a zuciyarsu. Amma dai Manumfashin ya ƙara da cewa wannan mata da ta ce mazan Kano sun zama talatalo, to ta sani ba mazan Kano kaɗai ba ne, akwai sauran mazaje da su ma hakan take.
Dama ce da mata suka samu na bayyana haƙiƙanin gaskiyar abin da yake damun su a cikin zukatansu. Da babu wannan daman ne, kuma babu hanyar da za su bayyana wannan abubuwan da yake damun su ne. Abubuwa da yawa yanzu suna damun mata a cikin al'ummarmu. Abin da yake damun su dole sai sun fito sun bayyana, ko ta hanyar magana, ko ta hanyar wasu ɗabi'u wanda mutane za su yi wahalar ganewa, ko ta hanyar irin kayan da suke sawa, ko ta hanyar rawa, ko ta hanyar barkwanci a TikTok da kuma sauran wato madafu da za su iya isar da saƙo.
To tunda dai ita ma dai wannan 'yar TikTok ta taɓa janibin matan auren Kano da mazaje, to shi ma dai za mu sanya wannan batu a mala. Idan Allah ya kai mu shirye-shiryenmu na gaba, za mu taɓa alli da hukumar lura da addinin Musulunci ta jihar Kano.
Don jin matsayinsu game da wannan shifcin gizo da ake zargin ita ma wannan mata ta yi. To Allah Ubangiji ya kai mu. Bari kuma shirin ya ɗan yi ratse zuwa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello. To marabanku. Hausa kan ce ɗan kishi ya riƙon mai haƙuri, zafin kishi ya sanya wasu kishiyoyi sun kaure da husuma, amma dai dalilin husumar wai ɗan uwar gida ne ya shiga ɗakin amarya ya kuma zubar da turoso, lamarin da ya sanya aka garzaya gaban alƙali. Kilim Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
An gurfanar da Hadiza Usman da Abashiya Alasan a kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Gabasawa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Kamala Haruna Durumin Iya bisa ƙunshi tuhumar ta da hankalin jama'a wanda ya saba da sashi na 274 na kundin shari'a. Mai gabatar da ƙara Inspector Idris Aliyu ya karanta musu kunshin tuhumar, kuma nan take suka amsa laifinsu. Kotu kuma ta kafa musu shidin kirari. Kotu kuma ta yanke musu hukuncin ɗaurin talala inda za su kwashe kwanaki 7 suna share makarantar 'yan mata. Haka kuma kotun ta sanya musu sharɗin zaman lafiya har na tsawon shekara 2, idan suka saba kowannensu zai biya naira 100,000. Da fara dai ana zargin su da yin fada yayin da ɗan uwar gida ya shiga ɗakin amarya ya mata ba haya, ita kuma amarya ta ce ba za ta yadda ba. Hakan yasa suka kaure da rigima, daga bisani aka kai su gaban 'yan sanda, daga nan kuma aka kawo su gaban kotu.
Kotu.
A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci da ke zamanta a kwana 4 PRP ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, aka gurfanar da Zainab Danjuma da wata mai suna Anti Zainab wadda ba ta gaban kotu bisa ƙunshi tuhumar haɗa kai da cin amana da zamba wanda ya saba da sashi na 120 da 203 da kuma 206 na kundin shari'a SPCL. Mai gabatar da ƙara Alil Abidin ya karanto mata kunshin tuhumar kuma ta musanta, kotu kuma ta nemi a kawo shaida amma babu shaida. Hakan yasa kotu ta bata rantsuwa kuma nan take ta rantsa da Alkur'ani, kotu kuma ta sallame ta. Ana da zarginta da karɓar kuɗin tsohon mijinta wato Aliyu Usman lokacin suna tare, daga bisani suka rabu. Bayan rabo tasu ya garzaya kotu ya yi ƙararta inda ya ce sun haɗa kai sun damfare shi kuɗi 7,450,000 da nufin za su ba shi dalar Amurka, amma daga bisani babu dalar kuma babu nairar, hakan ya sa ya kawo ta ƙara kotu.
Kotu.
To an gaida Baka Noma. Har yanzu dai al'ummar jihar Kano na dakon alƙalman asarar da aka tafka a gobarar da ta faru a kasuwar Singa a nan Kano. Da sanyin safiyar yau ne dai wannan gobara ta tashi a wannan kasuwa, har ma ana zaton an yi asarar gagarumar dukiya. Ko da yake dai har yanzu ba a kai ga sakin alƙalman asarar da aka yi ba. A hannu guda kuma hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce ba a samu asarar rai ba, amma an yi ta dukiya. Wakilinmu Bashir Sharfaɗi da ya kai ziyara a kasuwar ta Singa a daidai lokacin da wutar ke tashi ya yi ƙarin haske game da yadda gobarar ta faru da ma ɗaukin da aka kawo a lokacin. Har yanzu dai muna dakon jin asarar da aka tafka. To Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Da ƙasar Burtaniya kuma har yanzu mutumin nan da tsayin hancinsa ya kai santimita 19 har yanzu dai shine ludayinsa ke kan dawo, domin kuwa zuwa yanzu ba a samu wanda ya kere shi ba. Haka ne sanya kundin adana ababen tarihi na duniya ya sake wallafa wannan mutum ɗan Burtaniya a matsayin wanda ya fi kowa tsayin hanci, domin kuwa hancinsa ya wuce baki yana neman tafiya maƙogwaro. Wakilinmu Murtala Abdullahi ɗan Sudu yana da ci gaban labari.
Kowa da irin baiwar da Allah ya masa, wani Allah ya masa baiwar tsawo, yayin da kuma wani Allah ya masa baiwar gajarta, wani Allah ya masa baiwar kuɗi, wani kuma Allah ya taƙaita samunsa. Haka dai yake ga wannan mutumin mai suna Thomas Wades, wanda ya zarce sa'a kuma ya yi kane-kane a matsayin na ɗaya, wanda in a faɗin duniyar nan ne, to fa babu wani mai tsayin hancin da ya kama kafarsa. Tun wajen shekarar 1770 zuwa yau, wato kusan kimanin shekaru 300 kenan, ba a samu wanda ya taddo shi a tsawon hanci ba, wanda wannan yasa ya shiga cikin kundin adana tarihi na duniya. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su a daidai lokacin da hotunan hancin wannan bawan Allah ya bayyana a shafin Twitter, wanda ya sha dangwale da kuma tofa albarkacin mutane daban-daban. Jaridar The Daily Star ta rawaito daga Strand Magazine, volume na 11, wacce ta fita a shekarar 1866. Ta tabbatar da cewa hancin Thomas ya zama wani abin al'ajabin da da zarar kayi kwatance da shi cikin sauƙi za a gane wane ne shi. An yi ittifaƙin cewa har zuwa wannan rana in dai takamar tsawon hanci mutum yake, da zarar ya ga Thomas zai risina ya kai gaisuwa.
To an gaida ɗan Sudu. A ɓangaren mu na neman taimako kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Awwal ɗan Asabe. Awwal ɗan Asabe dai ina fama da lalura, mahukunta a asibitin ƙwararru na Murtala kuma ke neman ₦100,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki da kuma gwaje-gwaje da magunguna da ma kuɗin kwanciya a wannan asibiti.
Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar Yusuf Abdullahi. Yusuf Abdullahi dai ina fama da lalura har ta kai mahukunta a asibitin ƙashi na Dala suka rubuta masa tsabar kuɗi a naira 45,000 a matsayin kuɗin da za a masa gwajin ƙwaƙwalwa domin da ya gano musabbabin abin da ke damunsa. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata ɗaliba mai suna Nafisa Yakubu Ahmad, ɗaliba ce ta shekarar ƙarshe a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Wannan ɗaliba dai tana neman taimakon ku ya bayan Allah ku taimaka mata da naira 23,000 a matsayin kuɗin da za ta yi registration. Da fatan za a tara agaza musu baki ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi, Abraman Ado Baba da Abraman Hamisu na Madina suka sarrafa na'ura don sada ni da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa.